Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Game da wancan bidiyon da aka ji wuf na fito kai tsaye, abin ne da takaici. Abin da ya sa na yi magana shi ne wancan muna nan dai duk muna kallon abubuwan, kuma duk wanda yake da ilimi, yake da hankali da tunani, ko a wace ɗariƙa yake, Izala, Ƙadiriya, Tijjaniya, ina kake, ba wanda yake jin daɗin abin nan da kuke yi. Duk inda yana da ilimi, ba wai yana cikin waɗanda suka zo, a'a, ka sa akwai jahilun mutanassiku. Za ka iya ganin mutum yana da yawan ibada amma jahili ne ma, bai da ma ilimin addini, so bai san menene ya kamata ba. Amma mun sani cewar addinin Musulunci bai koyar da cin mutunci ko ga kafiri ne, balle ga musulmi, ko musulmin ma malami. Wasu ma duk wanda suka yi jihadi a Musulunci, suka taimaki addinin Musulunci, mun san alkhairansu kuma ya fi yawa a fili. Kuma wai wani ya zo ƙiri-ƙiri rana ɗaya an haife ka lokacin da wancan ma suka mutu, shekarun ya ninka naka ko na mahaifinka na yanzu da kake ciki kai, amma kuma wai ka zo ka zage su ko ku dinga zage su, da kai da wancan na hotoran da aka sa wa ankwa an sa masa. Kai yanzu nan ka fito ka nuna mana a DSS kai ka fi ƙarfinsu, kuma yaudarar ka suka yi da sauransu. So dama mun ga jami'an tsaro, in dai ba za a tashi ba kai tsaye akan wa'annan masu rikitar da mutane da suna addinin Musulunci, suna haɗa husuma ko da yaushe. Wallahi tallahi in dai gwamnati ba za ta shiga ba, za a zauna lafiya ba. Wannan abin da aka yi, kaman ni a nawa ganin, ka gane kaman me ake cewa, ko in ce ire-iren ka su gane, kaman wonin ne wallahi. Ba mutane ne suke ba, Allah ne. Da akwai abin da kai kana ganin amma me in ka kalla duk abin da kake, mutane ba sa jin daɗinsa, ba sa jin daɗi. In ɗan Tijjaniya ne ni yau, abokai ina zaune zan ci yau, in zan ci abinci zan ci da abokai mu 10 sosai, kaga a wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Ƙadiriya ne. Haka kuma muna zaunan mun san malaman da ake yabo, mun san wanda ba a yabo. Musamman dai kai na Baucin nan da ya sunan kare, Abul Fatai ne ko menene waye ne, ɗan Tijjaniyan nan ne, da wancan na hotoran ɗan Izala ne shi ma da waye, ga su nan ire-iren ku suna nan. Ka fito ka zagen ko ka gayan magana ko ka ce kaza ko ni ɗin banza, ba ni ka fara gayawa ba. In ka mai da raddi na zagi na, ka yi ka zagi wanda suka fi ni ijtihadi ma addinin Musulunci, wani a ƙasa ya je yaɗa addinin Musulunci, wani a mota ya shiga garuruwa, wani a jaki, lokacin duk ba social media nan. To sai kai yau dan ka wayi gari kawai da ka tashi kan gadonka za ka yi, har ma in kai za ka iya editing. Ku ɗauko abin da ya kamata ku koya wa mutane mana. Mutanen nan mabiyanku da suke ta hayaniyan nan a TikTok ɗin nan, kun sani da yawansu ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya azumi ba, ba su san zamantakewa aure ya take ba, ba su san zamantakewa tsakanin mutum da mutum ya take ba. Amma sai ku ɗauko wata matsala wacce a kabari ma ba za a tambayi mutum ba. Yanzu a kabari wa zai tambayi mutum magana wani malami ko shehi ko wani wali ko waye, wa zai tambaye ka? Abin da za a yi wa mutum a lahira shi za ka ɗauko. Ko wanda bai san asalin tarihin annabi ko bai san inda Allah yake ba. Ku ɗauko maganganu manya ku zo ku ɗora su wanda a'a, yanzu wanda bai san tarihin annabi ba, za ka zo ka ce lallai in ya bi annabi ya bi Allah ba zai shiga aljanna ba. Amma wannan kaɗai sai ya zo ta haɗa tashin hankalin da za a wargatsa tafiyar musulmai, a raba kansu, a kawo maganganu na rashin mutunci. Yau an wayi gari muna kallon ku, ka ga mutum shekarunsa gashi kun girme shi kun yi komai, amma za ga ɗauko malami tsoho wanda kai dai ko mutumin nan ba malami ba ne ko arne ne, in gaisuwa ta kama da kai da shi sai ka ji kaman bari ka ɗan ba shi girma.
Amma ka ji ya fito ya zazzage shi yadda ka san shi bai taɓa yin uba ba. Kuma ba haka ba ne, wannan abun duk ya jawo ni tun da aka ce an fara huɗuba da Hausa. Ana kawo social media aka wargaje. Na rantse da Allah, a kashi 90 ko kashi in ce ma 70 na waɗanda suke kiran kansu malaman nan suke wannan zage-zagen. Ba ina maganan malamai ba, kowa ya san malami. In kana da hankali, duk bayan asuba ko duk dare ko duk yaushe za ka buɗe YouTube ka shiga ka saurara. Amma kai ka san karatun wa za ka saurara, ka san wa za a tambaya ya ake tsarki, wa za a tambaya ya zan bauta wa Allah ya faɗa. Ba wanda za a tambaya ya maganar kaza, ya maganar ina ruwanka, ina ruwanka da abin da malami kaza yi ko shehi kaza yi ko wane kaza yi, ina ruwanka? Ka tafi kai tsaye ka koya wa mutum Allah, ka sanar da shi waye Allah. To kashi 90 ina gaya muku ko 70 na wannan masu wannan abun, wallahi tallahi banda larabci ba ilimin komai a kansu. Kashi 30 ɗin ne suke da san rai. Amma duk wanda ya san malamai na gari ya sani. To ku mutane, ina ma ina muku kira ku kiyaye kanku da sauraron irin wayannan masu zage-zage. Tunda me ba za su shiryu ba ko da an wa mutum hukunci. Amma abin da nake so in sanar da ku, wallahi tallahi, wallahi, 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 wallahi sai kun kai kanku inda ba ku isa ku fitar da kanku ba akan wannan abin da kuke wa addinin musulunci. Addinin musulunci addinin Allah ne. Wanda kuma yake wasa da addinin Allah ko yake zagon ƙasa ma addinin Allah, wallahi Allah ne zai hukunta shi. An kai ka prison ko an kai ka police station, kana tunanin a iya nan ne, ai ba komai ba ne, ka dawo ka ci gaba da iskanci, abin da mutane suke Allah wadai da shi. To wallahi wataran sai ka tsinci kanka inda baka isa ka dawo ba, ko kuma ko ka dawo baka isa ka ɗaga hannu ka ce wa mutane kaza su yarda da kai ba. Allah ya faɗa yadda ake kira. Ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yanzu a cikin wannan hayaniyar da zage-zagen da kuke akwai mau'izatul hasana a ciki. Ka kira jahili ta yadda zai gane, ka kira malami ta yadda zai gane, ka kira yadda ake kiran babba daban da yadda ake gaya wa shugaban ƙasa. Yadda za ka kira mutanen gari daban yadda za ka kira shugaban ƙasa kai man nasiha. Ba za ka ƙi kama sunansa na girmamawa ba. Yadda za ka kira jahili ka san cewar ta inda zai fahimta za ka nema. Amma wannan abin da kuke yi, ku sani wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk wanda muka ji ko da yaushe ana ji, kar ku ce burgewa kuke. A'a, kuna burge waɗannan mutanen da ku kanku kun san in an ce wani Allah ya sa ya zo a ɗanka ko irinsa ka samu ɗanka, wallahi wallahi a nan gun zai ce a'a. Irinsu dai kuke bi kuna yi. Shi yasa wannan abin naku bai ma yi tasiri ba sai da aka samu wannan manhaja da mutane 100% suka tabbatar da cewa da yawan mutanen da suke kanta mutane ne masu ƙarancin sanin addinin musulunci. To ku ji tsoron Allah. Ai kakka ga ka je wajen DSS ka dawo ka zo kana bragging me aka tattauna, me aka yi da su can, kai ka sani. Wallahi tallahi wallahi in baka daina ba, Allah ya isan mutane, wallahi sai ta kai ku inda ba za ku iya fitowa ba. Shi ma wancan ɗin da ya fito shi bai yi wa DSS taurin kai da waye da waye ba, amma dai kaman ba ku daina ba. Amma na sani kun karanta, na sani kun sani cewar Allah mai tsananin uƙuba ne. Ba wanda ya fi kowa, ba wanda ya duk kamun kowa bai kai ya kamun Allah ba. Kuma kamun Allah kun sani ba sai an je ba. Kuma kun san cewa addinin musulunci bai koyar da zagi da cin mutunci ba, kuma bai kamata ku koya wa mabiyanku su je su yi zagi da cin mutunci ba. Dan mabiyanku za mu ci, ba mabiyan ɗariƙun da kuke karewa ba. Duk wanda yake so ya karantar da addinin musulunci ya je ya ilimi. Duk wanda kuma yake so shawara ma kai tsaye, mutane ku je ku karanta addinin musulunci. Wani ma irin waɗannan ma ya daina zuwa yana gaya muku bogi.
Duk an yi wannan abin da amma bai kai haka ba.
Mun gode da kallon tashar mu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar.